أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan tasha mai albarka, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙara ƙaddara haɗuwanmu a cikin wannan sati mai albarka domin ci gaba da darasin da muka faro wajen satuttuka muke ta maimaitawa, ba don komai ba sai domin mu gudu tare ne mu tsira tare. Kuma an ce kowa tasa ta fishe shi, sannan kuma idan duka ya yi yawa to na ka ake karewa. Saboda haka a matsayinki na 'yar uwa wadda kike kece jigo a ci gaba da harkoki da mu'amala da shi abokin zamankin da kuma tafiyar da rayuwarsa tare da na ahalinsa da na 'ya'yansa, to shine dai muke ta ɗan tintintini mu riƙa tunasarwa dangane da abubuwan da suka zama wajibai a kanmu, mu yi ƙoƙari mu ga muna kiyaye su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta sallaci sallolin farillanta kuma ta azumci watan azumin Ramadana, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi biyayya wa miji, sai aka ce za ta shiga aljanna ita. Kin gani ko ba komi, kar a wayi gari shagulla da rayuwa irin na yau ya ɗauke mana hankali har mu manta da makomarmu ta ƙarshe. Gashi kuma mutuwan yi ake yi ba fashi, kuma ke ma kin san a maƙotanki wani ya tafi, wata ta tafi, to tabbas ƙidaya in ya sake zagowa kanmu zai faɗo. To shi kuma wannan duniya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce bai ambace ta da duniya ba sai don ita mai ƙarewa ce. To duk abin da zai ƙare ko ba za ka zauna ka ɓata lokacinka, sai dai da yake Iblis la'anatullahi alaihi ya yi wa Allah alkawari, don haka sai ya ƙawata mana duniya da abin da duniyan yake cikinta, take cikin duniyan komi sai ki ga. Shi yasa a cikin hadisi manzo Allah ya ce idan kuka yi sallah ba daga abduhu wa rasuluhu kawai ya kamata ku yi sallama ba, ku nemi tsari da abubuwan nan guda huɗu. Wayannan abubuwa kullum muna karanta su a sallah, sai ki duba ki gani wanne ne kika ci gaba, wanne ne kuma kike nema ki daɗa jajircewa a kai. Saboda ita kanta sallah iya adadin abin da kake yi Iya gyaruwanka da Allah, saboda imani yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki. Sai kaga duk abin da kake yi kuma baka wani samun kusanci zuwa ga Allah, to kaga hisabin farko ki fara yi wa kanki. Mai yiwuwa Allah bai karɓi wa'annan abubuwan da kike yi ɗin ba. Amma tabbas in Allah ya karɓa, alkawari ne na Allah. A nan za mu ga canje-canje, kuma dama canji shine ake da buƙata. Da haka 'yar uwa, cikin hadisin da muka karanta na shi wannan sahabi, mun faɗi irin duk yadda suke jituwa da matarsa har yake koka mata akan mutuwar tannan. To kin ga hadisin Annabi ya tabbatar da cewa a lahira kina shiga kabari sallah za a fara tambaya a matsayinki na mace, sai kuma a tambayi game da sha'anin miji, yaya kika yi rayuwa? Kada zama kin koma kisan wa'anda shi yake ihu yake ta kuka wa matansa, aka shawarce shi ana mata azaba ya ce a ƙara mata, yayi ne don a ƙara mata. Ke ma kin sani, wallahi kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Saboda haka kiwa kanki ƙiyamun laili. Shi rayuwar nan ba shi da tabbas kwata-kwata. Da tana da tabbas to da mun fa san abin da muka kama, amma wallahi ba tabbas. Mutuwan globe ne kawai. Kuma yana daga cikin abin da Annabi ya faɗa, ƙarshen duniya idan ya ƙarato haka za a yi ta wannan mautul fuji'a ɗin. Mutum dubbai za su rasu, amma da ƙyar ka ji an ce wanda ya cika da la ilaha illallah. Wannan ba abin tsoro ba ne? Wa'annan musibu da suke ta faruwa, mu kuma da muke ta daɗa yayata su da bakinmu, duk ba abin tsoro ba ne? Sai muna ga kaman bai zo kanmu ba, ba zai zo ba ne? Ki riƙa tunanin ko yau kika shiga kabari, meye za ki je ki ce wa Allah? Mala'ikun nan suna jiran mu fa, kuma za su karɓi rayukan, kuma za ka shiga kabarin, kuma za su yi tambayoyin. Amma da yawa daga ciki ko mutuwan aka maka, maimakon an ɗauki mamaci, Annabi ya ce ku riƙa cewa Allah ya tabbatar da shi yayin amsa tambayoyi, sai dai a yi ta wasu surgududun kuma da damuwoyin duniya. Abubuwan yana ta leƙowa, muna ta kusantan kabari, kuma muna wasa da daman da Allah ya ba mu. Shi wannan lokacin da muke ganinsa shi baya jira, sai dai kai ka jira shi. Duk abin da za ka yi sai dai ka jira shi. Da haka 'yar uwa, wannan shine ƙarshen takaitawa akan hakkin miji. Kar mu yi sakaci ko takaituwa, mu yi bakin iyakan iyawanmu. Shi kuma Allah ya riga ya san menene a zuciyarmu, menene muke da ƙarfin yi, menene kaza. Kuma wannan ne Allah zai tausaya mana, ya kyautata mana niyoyinmu. In muka kyautata niyyar sai kiga mun samu dacewa. Na gaba kuma shine shi ma dai a kansu ne, idan mijinki ya kira ki, ki amsa masa. ‘Yar uwa, menene makasudin yin auratayya? Da yawa daga ciki kakan ɗauka kaman gidan miji kaman gidan rage ko wani zafin kai, ko 'yan uwanki sun yi aure sun barki, ko kuma yanzu a ce ke ce babba a layinku, ko a ce kin yi nauyin ƙafa, ko menene ko menene. Wayannan abubuwan majority da su ne muke shiga rayuwar gidan miji. Shi kuma gidan miji, kamar yadda muka sani, rayuwar aure ibada ce. Duk abin da kika ɗauke shi ibada, to ki sani Allah zai rubuta miki lada kuma zai rubuta miki zunubi. Zai rubuta miki lada ne yayin da kika yi mai kyau, kuma zai rubuta miki zunubi ne yayin da kika kuskure. To ba ma da bukatan a samu kuskure kamar yadda a shekarun baya can can ake samu.
Ɗaukan cewa idan hanyar da za ka iya saka abin da aka yi maka na ɓacin rai shine kai ma ka yi watsi da shi ko ka yi watsi da bukatarsa. Wannan hanyar ba ta ɓullewa, 'yar uwa, ko a da can ma ba ta ɓulle ba, balle a yanzu. Saboda haka manzo Allah ya ce idan mijinki ya kira ki, to kar ki yi watsi da neman da ya miki, ko a wani irin yanayi. Ki sani shi sha'awa ko ƙarfin sha'awa kowa da irin nasa. Sannan kuma wannan shine maƙasudin yin aure, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zuyyina linnasu hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane sha'awowi. Mace za ta ji sha'awan ɗa namiji, namiji zai ji sha'awan ya mace, matuƙar sun kai munzilin balaga suna da lafiya. To idan kuwa har haka ne, ke dai ba za ki iya zuƙe jinin jikinki ko shi ki zuƙe masa jinin jikinsa ba, ba zai yiwu ba. To da haka aka ce in kun yi aure, to ki sani cewa duk buƙatar da ya taho da ita ki amsa masa. In ba haka ba, ka shedinki da kwana yana fushi, wannan fushin da zai riƙa yi ɗin, to za ki kwana ke kuma mala'ikun Allah ba sa tare da ke. Saboda haka ‘yar uwa, ko kin san wani irin fushi ne su ɗin suka yi ko da su yi da ke, ko har ki ɗauka cewa a wallahi ya wuce ta. Wallahi yana daga cikin wasu abubuwan da muka jawo mu har da mu a cikin laifin damuwan nan da ya yi yawa. Saboda dama an ce la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wattaqu fitina. Kuma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana hankali da kan cewa mu kiyaye kuma mu guji ɗaukar ramuwar gayya ko fansa akan wani abin da muke gani ta yiwu ma ba hakkinka ba ne, kai ne kake tunanin ba a maka ba, saboda haka wajen ramuwarka kenan kai ma ka rama. Duk lokacin da namiji ya karkata zuwa gare ki, to tabbas ke ma ki karkata zuwa gare shi. Ke baki da wani zaɓi, baki da wani abin da aka ce miki wai ki yi, kina da dama ke ma sai abin da kika so. Wannan kawai ai mutanen waɗanda ba su yi imani da Allah ba ne suke ganin wai cewa ko da matarka ne, wai in dai ba da son ranta ba ne ka ji wai shi ma ka mata fyaɗe. Wannan rashin hankali da dabbanci ne kawai. Kar ki ɗauka cewa, ki sani addininki yana da tsari. A bisa tsarin addininki na Musulunci shine ya tabbatar miki da cewa tabbas ya zama komi kina yi ne a ƙarƙashin inuwan mijinki, kuma duk abin da yake so a cikin gidansa hakki ne ki masa biyayya a kai, matuƙar ba saɓon Allah ba ne. Saɓon Allah shine kamar ya zo miki ta dubura ko a lokacin da kike jinin al'ada. To wannan kan wannan shine kuskuren, ba za ki amsa ba. Amma idan a ce kamar rashin lafiya ne, to ai kina da baki da za ki ba da uzuri. In kuma bai karɓa ba, ki roƙi Allah ya sauwaƙe miki. Idan ba hakan ba, so kike yi ya je ya afka ga wani zinace-zinace, balle ya ɗauko miki wasu cututtuka da ba su ya zama miki, zai zame miki jangwangwam a kanki. Saboda haka ko ba cutan da za ki ɗauka, ki sani cewa Allah da kansa bai yarda da aikin da kike yi ba. Sannan kuma idan Allah Tabaraka wa ta'ala Ya kawo alaƙan samun sanadiyan saduwan aka samu ɗa. Menene kike tunani, wani irin ɗa za ku haifa? Gashi dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya zo kusantan iyalinsa ya yi bismillah, ya nemi tsari, Allahumma jannibna shaiɗana wa jannibi shaiɗana ma razaqtana, ya nisanta mu, Allah ka nisanta mu daga Iblis, ka nisanta Iblis daga abin da ka azurta mu da shi. To sai kuma ya zo iya bakin ƙoƙari ya ɗan rarrashe ki, kin tubure kin ce sam hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, baki da wannan yanci, ina gaya miki, kuma baki da wannan hakki. Saboda haka duk abin da laluma bai bayar ba, to rashinsa kuma ba zai bayar ba. To sai aka zo a hakan har aka yi aka samu ciki. Kin ga kenan bai yi bismillah ba, ke ma baki yi bismillah ba, baki nemi tsari ba, bai nema ba. Shikenan sai a zo a gwamutsa haɗuwanku da na Iblis, maniyinki da maniyinsa da na Iblis. Kuma in Allah ya ƙaddara wannan ƙaddaran ɗa ne za a samu, wani irin ɗa ne za a haifa? Kin ga shi yasa na ce da yawa daga ciki a baya ana da gudunmawar da aka bayar wajen taɓarɓarewan yaranmu da matasanmu da dai gasu nan gasu ga kamansu, wani ma ƙiri-ƙiri ido tsage-tsage kamar an yi cikinsa da tsakar rana. Wannan ai bai dace ba. To don haka iyaye ka shaidunmu, musamman kuma mu mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan namiji ya kirayi matansa sai ta ƙi, ya kwana yana fushi da ita, mala'ikun Allah za su kwana suna tsine mata. Ko ranar da za a zo ɗaukar ranka, ai ba wai za ka ga tsinuwan ne a take a jikinka ba, amma dai za ka ga wasu rashin ci gaba a tare da kai. To tsinuwar mala'ika, ka san menene zafin abin da zai same ka a rayuwa? Wannan fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa. Idan kuma kina shakka da abin da Annabi ya faɗa, to fa ni'ima, mu kan ba ma shakka. Tabbas wanda ta aikata haka da gangan da ganganci, tabbas ta kwana a cikin tsinuwar Allah, sai dai ta nemi gafarar Allah kuma ta nemi gafarar mijinta. Mai yiwuwa in Allah ya yafe mata, mijin ya yafe mata, to shikenan ta fita daga wannan ƙangin. Hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa idan namiji ya kira matarsa, to tabbas ta je masa ko da akan tozon bayan raƙumi ne. Wannan ɗan tulun da yake tozon nan bayan su, to ko a kai ne kenan ai faɗuwa za su yi. Amma don a gwada miki menene muhimmancin hakan, kuma da ƙoƙarin ki yi biyayya wa Allah, sai aka ce ko a hakan ne ki amsa masa. Balle ke a gidansa ya ɗauko ki ya kawo gidansa, ya biya sadaki, ya ciyar da ke, ya tufatar da ke, ya shayar da ke, duk abin da musulunci ya ce ya miki gwargwadon hali yana yi, akan ɗan wani abin da bai taka kara ya karya ba, ke kuma kika gwammaci ki sa shi a cikin damuwa, ki kwana a cikin tsinuwa, wannan ke duk bata shafe ki ba. To ki sani ko a hakan ma ai in dai babu tsinuwa yana sauka a cikin gidanku, to ai arzikin gidan ma dole ya koma baya. Duk abin da kuke da buƙata na rayuwa, Allah zai iya jarraba ku ya bayar ya bashin. Amma ki sani cewa duk ranar da kika yi arba da Allah a haka ba tare da yafiya ba, to abin akwai matsala. Saboda haka wata baiwar Allah ta ce wa 'yanta a lokacin da take Niyan za ta yi mata aure. Da wannan muke cewa iyaye in za su yi 'ya'yansu aure, su ma ya kamata su zaunar da su. Idan kina da ilimin abu, ki karanta mata. Aure ba je ka dawo ba ne, don ba zuwa kasuwa a siyo breziya ko takalmi ba ne a dawo. A'a, aure wani abu ne da ya ɗauki sunan ibada. Duk abin da yake ibada kuma za ka iya samun lada, za ka iya samun zunubi. Sannan aure ƙima ce ta 'ya mace da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a kira ta kawai da suna matar aure. Ko ɗan iskan kan layi ne, sai ya sha jinin jikinsa inda aka ce wance tana da aure fa. Sai dai in wani shigan ta yi ya ce to ai ban ga ta yi kaman shigan mai aure ba ne, amma dai dole zai janye jikinsa, sai dai in ita ce ta ba shi ƙofa. Auren kuma shine abin da yake sa gannan mutane, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taron samari wanda yake da ba'a a cikinsu ya yi aure, saboda aure shine mafi rintsawa daga gannai, saboda kallo, in ji Annabi, kibiya ne daga cikin kibiyoyin Iblis, wanda kaɗan ne yake harbawa bai kama ba, sai ya kama. Kuma shine mafi karewa ga al'aurorinsu. Kenan babu abin da ma zai jawo sha'awan, ballantana har ya je ya gasgata da al'auransa, ko ma ba da al'aura ba, tun da zina kala-kala ne. Akwai na ido, akwai na harshe, akwai na gaban saɗin, ko ma na me, ya dai tsare kansa. Aka ce kuma in bai da iko to ya yi me? Sai aka ce ya yi azumi. Shi kuma azumi kariya ne. To a cikin ayan Allah mu haka Allah ya ce musu, duk wanda ba su sami ikon yin aure ba, wanda ba su da ikon yin aure, to su kame har sai Allah ya wadata su daga falalansa. To sannan ke kuma Allah ya wadata shi, ke kuma ki zo ki ce me. Don haka iyaye wajibi ne ku riƙa sawa wa 'ya'yayenku. In ma ba za ki iya karanta mata ba, akwai yadda ake karatu, ana yin abin nan ɗin rayuwar ma'aur, meye sunansa, orientation na ma'auratayya, suna nan birjik. Ki kai ta ta koyi ta yi aure ala basira, domin ta san menene haƙoƙinta wanda suka zama wajibi, menene kuma wanda ihsani ne. Kaji ana ta wani tambayoyi akan me bata ma san meye wajibin ba, kuma bata san menene ihsani ba a cikin rayuwar aure. Kenan bata san wajibi ba, balle ta san sunnoni da mustahabbai. Akwai abin da wanda aka ce wajibi, to in ka bar shi shine kuma ka bar abin. Akwai abin da kuma ko ga su mazan ne, akwai abubuwan da wannan yana daga cikin minal mustahsan ne, a kyautata miki ko kuma ke ki kyautata. To amma duk sai muna gwajiba su a abu ɗaya. To yana daga cikin abin da ya kamata iyaye su saka 'ya'yayensu su san da haka. Uwar ta ce ma 'yarta, ya ke 'yana, idan mijinki ya kira ki zuwa ga shimfiɗansa, to ki amsa masa. Wannan amsa masa biyan bukatan mijinkin nan yana tabbatar miki da abubuwa guda uku. Uwa ce take gaya ma 'yarta, saboda ta san menene abin da zai iya fusata su shi mijin nata. Da haka tunda ita yanzu bata je gidan miji ba, ki gaya mata cewa keke da keke yana yin kaza, yana yin kaza, ki gaya mata. Kar ki zo ki batta a cikin duhun kai, bata san komai ba, kuma an gaya mata ta ce bata taba ji ba. To faɗa mata. Yana tabbatar mata da abu uku. Na farko, fa'idodi guda uku. Wannan fa'idodin ba zai taɓa karɓan Wata mace ko ya kalli wata mace har ya ji ta ba shi sha'awa ba. Matuƙar ɗin ke ɗin kin yi abin da ya kamata a cikin gida, to ba zai je ya kalli wata ba. Tuna dama ai kallon shi ne yake kawowa har ya ga to shi ga wata ya shi nasu ta masa ba daidai ba, ga wata ko daɗin muryanta ta lankwasa murya ko ta yi menene menene, ta dai ɗauke masa hankali. Sai shi kuma ya ji eh to wannan ɗin ma fa da za to in kika yi sa'a ne ya tsaya a kan neman aurenta. Idan baki sa'a ba, baya da halin da zai aure, me kike tsammanin zai faru? Kuskure ne. Saboda haka na koro bayani kuma lokaci ya mana halin nasa. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa muna da ararai, to insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Babu abin da yake jawo mana ɗawainiya da wahala illa zuciya. In dai har Allah ya taimake mu, shi yasa manzo Allah ya ce mu yawaita addu'a, muqallibul qulub sabbit qalbi ala dinika ala da'atika. Saboda wallahi kana ji kana gani sai kaga zuciyan tana ƙoƙarin ta bijire maka, kuma da ka je ka wahala ne kai ka sani. Allah ya mana tsari da ita, Allah ya tabbatar da zukatanmu akan biyayya wa Allah. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi al-azim li wa lakunna, inna Allaha ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.